الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد سيد الخلق أجمعين، وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. نعم.
يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم، ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن، ولا تلمزوا بالألقاب ولا تلمزوا
أنفسكم.
ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب، بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان، ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم، ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا، أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه، واتقوا الله إن الله تواب رحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا، إن أكرمكم عند الله أتقاكم،
إن الله عليم خبير.
Allahu Akbar.
To, waɗannan ayoyi baya ga hukunce-hukunce da suka gabata na yadda za a gyara al'umma, an hana jita-jita, labari na jita-jita, don zai zo ya zama asali wanda zai kawo rashin jituwa da rashin zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin al'umma. Idan wannan jita-jitar ta haifar kuma da cewa mutane sun zo suna yaƙar juna, kuma ga yadda za a yi a sasanta, ga yadda za a yi a sulhunta, duk dai saboda a zauna lafiya. Duk waɗannan waɗansu irin ƙa'idoji ne Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kawo da adab irin na musulunci, wanda babu a inda wato ya bayyana irin wannan, babu kuma wasu masu tunani almufakkirin waɗanda suka taɓa kawo irin waɗannan. Allah Ta'ala ya kawo ne don ya kasance al'ummar musulmi su zama daban wajen kyawawan halaye, wajen haƙuri da juna, wajen kuma zama cikin kwanciyar hankali da ƙaunar juna, a zama abu ɗaya. Innamal mu'minuna ikhwa, tunda musulunci ya haɗa su, musulunci shine ubansu, saboda haka su ‘yan uwan juna ne kenan. Kar wani ya ce zai cuci wani, kar wani ya ce zai kyamanci wani. To saboda haka Sai su zauna lafiya cikin kwanciyar hankali. In ma wani abu ya faru, to ga hanyoyin da za su warware a dai ci gaba da zama lafiya. To sai waɗannan ayoyi su kuma da aka karanta suke yin bayani irin yadda kuma duk wani abu wanda zai iya kawowa rashin jituwa tsakanin musulmi, to kuma a kawar da shi, ciki hadda abin da ya shafi yi wa juna ba'a ko faɗar wani laƙabi wanda mutum baya so amma a riƙa gaya masa, ko kuma a riƙa yi da shi in baya nan, ko idan yana nan ɗin ma a riƙa nunawa da baki ko da hannu ko a aikace, irin yadda za a fahimci da shi ake, akwai wani abu da yake yi, da kuma irin yadda zai kasance har yanzu bayan an kawar da wannan daga tsakanin musulmi, to kuma har yanzu addinin musulunci ya nuna cewa shi addini ne na duniya ga baki ɗaya, ba addini ne na wani ɓangare ko addini ne na wasu mutane ko addini ne na wani yare ko addini ne na waɗansu mutane daban ba. A addini ne na kowa da kowa. Wa anna hazihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun. Duk al'umma gabaki ɗaya al'umma ce ta Allah gabaki ɗaya, yan uwan juna ne. Shi kuma Allah subhanahu wata'ala shine ubangijinsu. Saboda haka babu wani abin da zai kawo tashin tashina ko rashin fahimtar juna. Idan ya kasance an samu bambancin yare ko an samu bambancin ƙasa ko an samu bambancin al'ada, to addinin musulunci ya ce ya kawo hanyar da za a haɗu gaba ɗaya irin yadda za a zauna lafiya a yi mu'amala tare. Shine Allah subhanahu wata'ala yake cewa ya ayyuhal ladina amanu la yasakhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum. Ya ku wanda kuka yi imani, kar waɗansu mutane su ce za su yi waɗansu mutane ba'a, sai musu izgili, asa an yakunu khairan minhum. Me yiwa waɗannan mutanen da ake yi wa ba'a ɗin, ake yi wa izgili ɗin, ya kasance sun fi waɗanda suke musu ɗin daraja a wajen Allah subhanahu wata'ala. Wannan abubuwa ne waɗanda suke faruwa ana ganin irin wannan. Idan an ce ƙaum a cikin Alkur'ani ana nufin maza kenan, zuriya, saboda su ne ƙawwamun alal nisa, arjalu ƙawwamun alal nisa'i. Mutane wa maza su ne suke tsaye game da al'amuran mata, wato su ne shugabanni a kansu. To wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khairan min hunne. Kuma har yanzu haramun ne lallai kada mata su yi wa mata 'yan uwansu ba'a. Wa wasu matan da aka yi wa ba'a ɗin su fi waɗanda suka yi ba'a ɗin daraja ko asali ko wani abu a gurin Allah subhanahu wata'ala. Wala talmizu anfusakum, kada kuma ya kasance ku riƙa aibatarwa da kanku. Shine aibata mutum da akwai alhamzu wal lamzu. Alhamzu shine kawai aibata mutum a aikace, ko da hannu ko da baki ko da ido. Ka nuna wani da ido ko ka nuna da hannu ko ka nuna abin da yake yi ka kwaikwaye shi, to wannan shi ake cewa alhamzu. Kar ku aibata mutum ɗan uwanku musulmi da a aikace, kuma wala talmizu, kuma har yanzu kar ku aibata shi wato da magana. Wannan da aiki, wannan da magana, shine alhamzu wallam. Allah subhanahu wata'ala ya siffata irin waɗannan da azaba. Sura ce ma guda Wailul likulli humazatin lumaza. Azaba wato ta tabbata ga kowanne wanda ya kasance mai aibata mutane da aiki a aikace da mai aibata mutane da magana. Har Allah ta'ala a ƙarshen irin azabarsu ce alhudama wa ma adraka mal hudama narullahi muqada alai tadalu al afida ina alayhim mu'sada fi amadin mumaddada. To azabar wato ana ganin wannan kamar wato abu ne kamar ba komai. To ga irin azabar da Allah ta'ala ya tanadar, sura guda sukutun ya saukar akan hana wannan. Wala tanabazu bil alqab, kar kuma ku riƙa kiranye-kiranye da laƙabambuna waɗanda suka kasance mutane ba sa so. Kar ka kira mutum da sunan da baya so. Kar ya kasance mutumin kirki ne amma kuma ka riƙa kiransa da sunan marasa kirki. Musulmi ne ka riƙa cewa kafiri, mutumin kirki ne salihi ka riƙa cewa fasiki. Baka taɓa ganinsa yana aikata wata alfasha ba ka riƙa cewa mazinaci ne ko mashayi ne, alhalin kuma shi baya yin wannan, ko in yana yi ma ya tuba. To saboda haka duk kar ku riƙa yin wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya zo Madina ya samu mutane waɗansu suna da sunaye uku. Sai Annabi sallallahu alaihi shi bai san, sai kirawo mutum da wani suna daga cikin sunayen, sai a ce a'a ai baya son wannan, yanzu wannan ba a faɗa. A aiko muna da mutane an sassaka musu suna, su fa ba su sani ba, amma kuma ana sassaka musu suna. Da wuya ka samu cewa ka je a makaranta bai zama kowane malami akwai wani suna da ɗalibai suka samar ba, amma shi bai sani ba. Irin wannan ne akwai sunaye da yawa ana sawa mutane amma su ba sani ba. Idan suka sa suke da kuruciya ake kiransu da shi, suna jin daɗi. Daga baya kuma sun girma ba sa son wannan. Ko kuma da suna yin wani irin abubuwa ne wanda ya kasance ba mai kyau ba, ake kiransu da wannan, ake zuga su kuma suke so a da. To a yanzu kuma sun bar wannan, saboda haka kar a kira su da irin wannan. To an ce ɗaya daga cikin dalilan da yasa aka saukar da wannan ayar kenan. Bisal ismul fusuku, wato Allah wade da suna na fasikanci, suna ya zama fasikanci. Al-ism shine al-fusuku din, ba wai sunan fasikanci ba, suna fasikanci. Ya ɓaci irin wannan suna. Ba'adal iman, bayan mutum ya yi imani, imani ya tabbata a zuciyarsa kuma an gani ga alamun imanin a tare da shi, amma kuma a riƙa kiransa har yanzu da sunan kafirci ko da sunan imani. Saboda haka waɗanda suke kiran mutane musulmi, waɗanda waɗansu ma sun fi su iya sallah, sun fi su iya azumi, sun fi su iya mu'amala, amma su riƙa kiransu da kafirai. Sun fi su bin sunna amma su riƙa cewa 'yan bidi'a ne. Sun fi su tauhidi amma su riƙa cewa mushrikai ne. To wallahi irin waɗannan ku kuka da kanku, saboda Allah subhanahu wataala ya hana. In dai har da gaske musuluncin kuke yi wa, in dai har da gaske Allah kuke yi wa, kun yi imani da Allah, kun yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ga abin da ya faɗa Allah subhanahu wataala. In kun tuba shikenan sai Allah ya gafarta muku. Ku nemi halartawa, ku nemi su yafe muku. In kuma wannan din zai kasance zai jawo rigima, to shikenan ku kuma riƙa warware abin da kuka faɗa. Wanda da kuka ce kafirai ne, ku da ku ce ba kafirai ba ne. Ai da yawa suna yi. Na sha jin Dr. Aminu Din Abubakar, Allah ta'ala ya kara mar rahama, mutumin kirki ne, mai fahimtar wato al'amura ne yadda suke. Dandanan idan ya tafi akan magana, in ya tarar ba Mai kyau ba ne ya samu nan dandan, to sai ya dawo. Ni da kunne na a masallacin sa yana huɗuba yana cewa yan ɗariƙa lalle mumine ne, ahlus sunna ne. To irin wannan duk gashi nan akwai irinsu irinsu. In sun tafi sun tafin kuma suka ga cewa ba haka ba ne, ba haka musulmin kirki suka tafi, sai kuma sun dawo. Don saboda an ce hadisi ne ma wanda yake cewa sababul muslim fusukun, zagin musulmi fasikanci ne, wa qitaluhu kuma kufur, ya ƙasa kuma kafirci ne. Sai idan ya zama shine yayi sanadiyar da za a yaƙa ke, kamar yadda muka bayyana a baya, wa in ɗa'ifatan minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahum albugat. Sai in ya zama ko inda suka hana zakka ko yaƙin da ya shiga tsakanin sahabbai, to sai dai irin wannan shi ba za a kira shi da kaman an kashe musulmi ba ne. Wanda ya tuba shi kenan. Wa man lam yatub, amma wanda bai tuba, fa ulaika humuz zalimuna, wa'annan su ne azzalimai, da kila ma su ne kafirai. Don saboda innal wa'ada Allahu al munafiqina, ko kuma innal al munafiquna wal munafiqatu ba'dhum min ba'd ya'muruna bil munkari wa yanhauna 'anil ma'rufi wa yaqbiduna aydiyahum. Nasullaha fa nasiyahum. Innal munafiqina humul fasiquna. Munafikai su ne fasikai. To me matsayin fasiki in baka sani ba? Shine wa'adallahu munafiqina wal munafiqati wal kuffara nara jahannama. A tare suke da kafirai, da fasiki da kafiri ɗaya ne. Hiya hasbuhum wa la'anahumullah wa a'adda lahum azaban muqima, wa a'adda lahum azabun muqim. Tun da surar Tauba ne, babu irin wannan ayar mai muqima. Ai duk Qur'ani babu azaban muqima, babu. Sai dai ko azaban muqimu din, shi ma azaban muqimu din guda nawa ne? Ina kila ma daga wannan ɗin ma shi ne ban sani, amma dai ga malami amare, mahirin mahirai, gwanin gwanaye. A'a, muqimun din a cewa azabun muqimun a haɗe nake faɗa. Ai akwai na'imun muqim, amma ai azabun muqim. Na ni duk wani haraji ma na wanda za a ci tilo, ni duk wani diban da wanda mutum ai sai ka mana haraji wanda zai sauƙaƙa maka, ko ya sauƙaƙa maka baki, ko ya sauƙaƙa ma tilawa, ko ya sauƙaƙa ma kama. Ba dan ka ce tilo tilo tilo, wai san bi unaka a hak ku kuli warabi tilo tilo. To ai da ba wani abu, kai da kanka ma in kana karatun koyan zaka tarar da babu irin su. To amma akwai sai an rama in ya dawo, akwai ayar ƙarshe ta wannan sura. Ita ce tilo ce, amma mutane sun kasa ganewa, kowa sai ita ta nema mata yar uwa. Ni kuma na ce a nemo mun wata, ina cikiya. Wallahu basirin bima ta'amalu. Na ƙarshe ina so sai a nemo mun yar wata, sai kamar abu ne ga lala a nemo. Ya ayyuhal ladina amanu, har yanzu dai Allah ta'ala yana kiran muminai. Duk sanda ka ji Allah ta'ala ya ayyuhal ladina amanu, to saurara, akwai wani umarni wanda zai kare ka, ko dai ya hana ka wani abu kyakkyawa, Ko kuma ya sa ka wani abu mummuna, ko ya hana ka wani abu mummuna, ko ya sa ka wani abu kyakkyawa. Duk sanda Allah ta'ala ya ayyuhal ladzina amanu, lallai abin da zai biyo baya gare ka kai mumini, lallai wani abu ne mai alkhairi wanda yake so kai, ko wani abu marar alheri wanda baya so kai. To anan yake cewa ijtanibu kathiran min zan, ku nesaci da yawa daga cikin zato. Inna ba'ar zanni ism, wani daga cikin zato din zunubi ne wanda Allah ta'ala yake yin uquba a kansa. Amma akwai zaton da ya kasance dan na je gidanka ina zaton kana nan, aka ce ba kaga wannan ba za a kama da zunubi dan ne zaton kana nan kuma ya zama baka nan. Amma haka kawai ka ɗauki wani zato na wata mummunar manufa ka saka akan wani, kuma ka tsaya akan haka ba tare da ka tabbatar ba, kamar irin yadda Walid bin Uqba ɗin nan yayi zaton cewa mutanen nan za su zo ne su kashe shi su rama gayya saboda tashin tashina take tsakaninsu a lokacin jahiliya. Saboda haka sai ya koma, kuma da ya koma din a maimakon ya tsaya ya bincika haka ne ko ba haka ba, ya koma. Kuma da ya koma wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, abin ya gaya masa gaskiyar abin da ya faru, ya ce a ai ya ji ya same su sun ce ba za su ba da zakar ba. To kaga wannan shikenan, inda ba dan annafi kun Rasulallah, da ba dan akwai annabi a tsakani ba, da sai a kai shikenan kawai aje a yaƙe su kuma a kakkashe su. Daga baya kuma a zo a yi ladama, an kashe musulmi yan uwa, an ragu, kuma magana ta zama ba haka ba, dole kun fa za a biya diya da sauransu. Wayancan mutanen Makan nan, 'yan musulmin nan wanda ba su 10 ko 11 nan ba, wayanda ba a yaƙi ba da su, su ma gudun ma'arra yana daga cikin fatusi bakun minhu. Ina karanta sai na ji sai in ce fatusi bahun minkum, kamar su za su cutu saboda da gare ku. Shi kuma Allah ba haka yake ne ba, ku ne za ku cutu in har kun yi wani abu da ya cutar da su. Da in kun kashe su to za ku biya diya, kuma ga kun kashe musulmi yan uwanku, za a riƙa yi da ku, abokan gabar ku munafukai za su riƙa yi da ku da kafirai. Kuma sannan ga su yan uwanku ne, kila ma wani yan uwansa ne na majini. To duk wannan saboda gudun kar irin wannan abin ya faru. In ka ce za ka yi zato baka tabbatar ba, to lalle a ƙarshe za a samu ladama. Amma akwai zato wanda ya kasance na halas, kamar hukunce-hukuncen nan waɗanda ake fitowa na ijtihadi, abin da ƙur'ani bai zo da shi ba, hadisi bai zo da shi ba, kai masa hukunci ka ce wannan haramun ne, wannan wajibi ne, wannan kuma makaruhi ne, wannan halas ne, wannan mandubi ne, ana so a yi. Duk wannan fa kai ne kai zaton haka ne, tunda kai ba wahayi aka yi ma ba, kwakwalwarka ce kawai ta sa ka faɗi wannan. Shi ya sa Shehu Ɗan Fodiyo a littafinsa Hisnul Afham min Juyuhil Auham, shafi na 59, yake cewa la yurajjahu alimun ala alimin, ba a fifita malami akan malami. Fa inna kullun ya ƙulu bi ijtihadin, saboda kowanne ijtihadi ba wahayi ake saukar mar ba. Waɗanda suke kafirta mutane suna kafirta ne wai saboda faɗar malaminsu. Kai.
Kai kuma da kake yin abin da suke kafirta, kai kuma kai ma kana aiki da faɗar malaminka. To ta za yi malami ifi malami? Babu malamin da zai fi malami a wajen fitarwa da hukunci. Ba za a ce malam wane ya fi malam, maganar malam wane ta fi ta malam wane ba, saboda kowanne ba wahayi ake masa ba. Kullum ya ƙulu bi ijtihadin. Wannan ce ta saka. Saboda haka waɗannan hukunce hukunce duk zanniyai ne, duk zato ne. Nassin hadisi shi ma tun daga ba kai malamin nan mujtahidi kai ka ji magana daga wajen Annabi ba. Kawai dai mutane ne dai suka zo suka ce sun jo suka zo suka gaya maka, Buhari ce shi ya yarda da wannan hadisi ingantacce ne, Musulunci ya yarda da ingantacce ne, ba Tirmidhi ce ya yarda ingantacce ne har ma kyakkyawa ne, ba Nasa'i, Ibn Majah, Abu Dawud duk suka ce sun yarda da su suka gaya maka, kai ka zo kuma sai kake to tunda yake haka ne abu kaza halal ne, abu kaza, to wannan shi ma zato ne. Shi hadisin shi kan zato ne. Abin da yake kawai kada'i shine nassin Qur'ani, abin da ya so mutawatiri shine za a ce kada'i ne, wannan babu zato a ciki. To saboda haka ashe idan ba a yi zato ba, duk hukunce-hukunce da ake mafi yawansu za su kasance babu su kenan. In an ce sai an sami yaƙini za a yi hukunci, shine wani zaton halal ne, wani zaton kuma laifi ne, ba a zanni isim. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa abubuwa guda uku ba za su rabu da al'ummarsa ba: camfi da zato da kuma wannan yi da mutane. Wani ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan ya kasance mutum yana da waɗannan yaya zai? Yace to idan kai zato din kar ka kada ka ce lallai haka ne. Wadda kuma kai maganarsa ka aibata shi a bayan idansa, shi kuma ka nemi ya halatta maka. Idan kuma kai camfi, to shi kuma wannan kawai ka tafi abinka, ka ci gaba da abin, kamar abu ne an camfa, wanda ya yi kaza abu kaza zai same shi, wanda ya yi kaza abu kaza zai same shi. To sai kai wannan abin, kai kuma ga wani abu za ka yi. To karka ce kawai ba ka manta da wannan, yi abin kawai kai tsaye. To wannan shine maganin wannan, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kenan za a magance irin waɗannan, tunda komai a hannun Allah yake. Wala tajassasu, kar kuma ku riƙa bincike na nemo, wato na tona asirin mutane. Mutane suna yin abunsu, Allah ta'ala ya suturta su, ka ce kai kuma sai ka bankaɗo ka fallasa. Mutane suna yin abubuwa, kila sun ma tuba da wannan ko sun daina wannan, kai kuma ka ci gaba da binciko wannan, ka ce sai ka fallasa su. Ko kuma suna yin abinsu a ɓoye, ka ce sai ka gayyato mutane ka zo a nuna ka to kagun da suke. Sai dai in ya zama cewa wannan abin da suke lalle zai cutar da jama'a in ba a fallasa su ba, to wannan babu laifi irin wannan. Kamar yadda sanda na darakta da hajji shekara 10, kuma har yanzu shugaba na implementation committee, a enlightenment committee kai na hukumar alhazai, a inda duk shekara kan zama advance party, ni ne leader na advance party. Duk wani advance party, duk wani welfare, duk wani wane ne, ni zan raba mutane ma'aikata na hajji na Jidda Wayannan na ce su tafi Makka, wayannan su tafi Madina, wayannan su zauna a Jidda. To yawanci duk irin wannan na kan yi irin wannan. To a wannan lokacin a irin zaman Mina da take waƙa ɗazu, to sai akan samu 'yan Najeriya, wato wannan Minan sai su mayar da ita fitsarar da za su yi a wannan Minar ya fi wacce za su yi a Sabon Gari, ya fi wacce za su yi a duk wani guri, a gidajen karuwa, gidajen shan giya, saboda babu abin da ba a yi a wannan Minan. An hana su sun ƙi. To shine sai ake ɗauko kyamara, muka ba mu ce to yanzu shikenan a ɗauki kyamara a je a nuna wa iyayensu da mazajensu, in maza ne da matansu da iyayen duk su gani abin da suke yi in sun zo nan aikin hajjin, ba hajjin suke yi ba, ga abin da suke. Kaga wannan kamar tajassusi ne, ko kuma abubuwa ne wanda mutane suke yi, su sun ɗauka ba a ganin su a ɓoye, suna so a rufa musu asiri, amma aka tona duk wannan, to ya halatta. Sai wannan ɗin ta sa suka daina. To duk irin wannan ya halatta. Wala ya ga ta ba'adukum ba'ada, kar kuma ku ci naman juna, kar ku yi da juna a sanda wanda cinku baya nan. Ba'adukum ba'ada wala talmizu anfusakum, shi ma yana nufin cewa kanku, dan saboda muminai duk abu ɗaya ne. In ka aibata ɗan uwanka to ba shi ka aibata ba, kanka ka aibata. Saboda kar ku shi. Ita kuma giba shine ka aibata mutum baya nan, ka faɗi wani abu wanda baya so baya nan, ko da ka wannan abin haka ne yake. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama menene giba din, ki cewa ka yi ka ambaci ɗan uwanka musulmi da wani abu wanda baya so. To sai mai tambayar yake cewa to idan ya kasance kuma wannan abin da ka faɗa ɗin dama ai yana yi, sai ce to idan ya kasance ka aibata shi a bayan idansa ko ka ambace shi a bayan idansa da abin da yake yi, wannan shine giba ɗin. Amma idan baya yi, to wannan shine buhutan, kayi marƙayi kenan. Duk waɗannan abubuwa idan an dube su, idan ba a kau da su ba, to ba yadda za a yi a zauna lafiya, ba yadda za a yi mutane su tafi harkokinsu, neman abincinsu, neman iliminsu da sauransu. Don ku saboda mai yiwa rigingimu su zama cewa ko yawan zuwa kotu, ko yawan zuwa caji ofis, ko wani an yi mara rauni akan wannan, ko abubuwa dai kullum a rabuwar a raba faɗa. To shine Allah subhanahu wataala da ya tsatsame irin waɗannan da za su kawo fitina a tsakanin mutane, yake faɗar aibinsu, ga yadda za a basu, idan kuma an ƙi ga yadda za a yi ukuba a kansu, a yi sakamako a kansu. Allah subhanahu wata'ala ya kwatanta giba ɗinnan da wani misali wanda yake mummunan gaske marar jin daɗi, cewa ai hibba ahadukum an yi akul lahama aki mayyit ko maitan. Wasu suna bambance tsakanin maitan da mayitan. Maitan macece, mayitan wanda zai mutu. To idan ana nufin mushi matacce gawa, to shine maitan kenan. Amma wata kira'ar kamar yadda aka ji wannan ya ce maitan, ni na ce mayitan, to mayitan war shi kenan. Yanzu ɗayanku zai ci naman ɗan uwansa, kuma ɗan uwana san da yake gawa matacce mushi. Idan da za a ce Ga naman ɗan uwanka mushe ka ci, fakarihtumuhu, kin ci za ka yi. To don me kake cin namansa yanzu ɗanye? Saboda haka idan baya nan kake magana ta aibata shi, to in dai ka san wannan ba daɗi, abu ne mara kyau, kana kyamarsa, to haka nan idan baya nan in kana maganarsa, haka muni yake shi a gurina. Ta daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallama tana gaya wa Annabi, kana ganin da Allah ba ka ganin wannan matan ne ta nuna ta zuciya Ummu Salama, wai gajeriya ce. Ce kin ga wannan abin da kika faɗa, da za a ce ki amayo da shi, to zai gauraye ruwan teku, ruwan teku sai ya koma ja, don saboda kin ci namanta, jinin namanta da kika ci da zai gauraye ruwan teku. Saboda haka wattaqulla, ku ji tsoron Allah. Inna Allah tawwabur rahim. Allah ta'ala tawwabin mai yawan gafara, mai yawan karɓar tuba ne, rahimin mai yawan rahama ne ga mu'mini. Wannan abin da ya shafi al'umma kenan ta musulmi. Sai kuma a tsallaka kuma ƙasashen waje, wannan Larabawa ne, a kuma tsallaka wajen yare, yadda za a gyara zama na mujtama waɗanda suke zaune kenan guri ɗaya. Idan kuma ya kasance waɗanda suke zaunen nan ba yaran su ɗaya ba, kuma ba ɓangaren su ɗaya ba, ba jinin su ɗaya ba, ba harshen su ɗaya ba, ba launin fatar su ɗaya ba fa, to shine Allah ta'ala ya kira su ma ɗin ba an rarraba su sun zama haka ba ne dan saboda su zauna baran-baran. Allah ta'ala ya yi wannan ne saboda a fahimci juna, li ta'arafu. Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane gaba ɗaya. Ai kaga nan ba a ce amanu ba. Amanu ana magana nasu, ya ku mutane gaba ɗaya, fararansu da baƙaƙensu, na gabar da yamma da kudu da arewa, na yanzu da na nan gaba, yara da manya, maza da mata. Inna khalaqnakum min zakarin wa unsa, mun halicce ku daga namiji da mace. Dukkaninku iyayenku ɗaya ne, mace namiji, ko dai Annabi Adamu da Hawa. To in ya zama iyayenku ɗaya, to menene wani zai riƙa jin cewa shi daban yake? Waje Allah kun shu'uban, muka sanya kuka zama kuma wato shu'uban, wato jama'a jama'a, ba wai kabila ba. Shu'uban kaman za a iya cewa kaman China, kaman a ce kaman Nigeria, kaman a ce Amurka, kaman a ce irin wa'annan shu'ub manya-manyan ƙasa, wa ƙaba'ila da kuma ƙabilu. Dindin ne wannan saboda me? Lita'arafu, don ku fahimci juna ne, ba don ku rarrabu ba. Wani zai riƙa ganin cewa shi dan wane ne, yana mai asali ne, wani ya ce shi mai dukiya ne, wani ya ce shi asalin sarauta ne, wanda duk gaba an tattara dai gabaki ɗaya dai uwar ku ɗaya uban ku ɗaya. Sannan kuma shi a gurin Allah wannan duk ba komai ba, dama ai shi ne ya rarraba wa'annan abubuwa din, wannan ba komai ba ne. Shi wanda yake babba a gunsa, wanda zai yi alfahari ya yadda da alfaharinsa, shine wanda ya fi kowa tsoron Allah. Inna akramakum inda Allah, mafi girman ku a gurin Allah shine wanda ya kasance mai tsoron Allah. A taƙakum, wanda ya fi ku tsoron Allah shine mai girma, amma ba wanda ya fi mulki ba, ba wanda ya fi ilimi ba, ba wanda ya fi dukiya ba, ba wanda ya fi ƙarfi ba. A taƙakum, ba wanda ya fi asali ba. Inna Allah alimun khabir. Allah subhanahu wataala mai sani ne da kowane irin abu a zahiri da a ɓoye.
Khabirun kuma wanda yake ba da labari na duk wato labari, wato wanda yake da basira wajen ganewa kowane irin abu, duk inda ya shiga lungu, duk inda ya shiga abin nan, duk abin da za ka yi na yi da wani ne, ko na yin lamzu ne ko hamzu ne, kyaface ko yaface, ko kuma laƙaba mutane sunayen da ba sa so, duk irin waɗannan Allah ta'ala ya san, ya sani kuma ya san manufar kowanne. To shi to sai dai kawai inda mun ɗauki alkawari ranar ko mai malami amara ya dawo. Wata aya ce a ƙarshen wannan sura nake cewa ban taɓa ganin wanda ya ba da harajinta irin wannan farda-fardan da ake ba gade ba. Wala basirin bai mata amalu. Ƙarshen wannan sura ta Hujurat. Sai mutane su ga wani abu ne mai arha. Na ya ce na sha ba da assignment a nemo min yar uwarta. Da wala basirin mai ya ga bunan bunun wala basirin mai za ka dawo yadda ka san ruwa za ka sha ruwa, to haka shi kuma tilawa take a bakinsa. Tun da muke karatu ne, tun da muke masa ban taɓa ji ya zo guri ya tsaya ba dandan. To ban sani ba ko za ka gaya mana kai wallahi basirin bai mata amalu na ƙarshen wannan sura ba a zo shi. Eh, ni abin da yasa, ni abin da yake babban mamaki, ni ban taba ganin wani ya faɗa ba irin wannan rubucin za ce gade ba wane ne wane, duk ban taba gani ba. Ran nan mun yi alkawari akan cewa za mu kawo irin addu'o'i da Annabi sallallahu alaihi wasallama idan ka karanta wayannan sajadoji. Lokacin da muka karanta wayannan sajadoji haka duk a hargitse ne, amma dai wato mun yi magana akan sajadojin Qur'ani. Duk sanda karanta ayar sajjada guda ɗaya sai ka yi sajjadar, sannan sai ka sake karanto wata, sai ka yi sajjada, ka sake karanto wata gaba ɗaya har sai ka gama su. Sannan kuma sai ka roƙi Allah subhanahu wata'ala bukatunka, a take Allah ta'ala yake amsawa. To shine ɗin sai na ce akwai addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake a cikin sajjada ɗin. To su wayannan sajjadoji shine ka a cikin suratul A'raf, daga nan suka fara. A suratul A'rafi shi ne take kara da wa yusabbihuna wa lahu yasjudun. Wa idza qara'ta al-qur'ana wa idza quri'a al-qur'ana fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa zakur rabbaka fi nafsika. To daga nan ta fara tadarru'an wa kifatan. To ko da yake wannan aya ce ta 105, to aya ta 106 na mime ce a Arafi ce? Eh, haka ne, aya 106 ce. Innal ladhina inda rabbika, ita ce ayar. La ta aini ibadatihi wa yusabbihuna wa lahu yasjuduna. Eh, saboda waɗanda suke karanta Warshu aya ta 206 kenan, 206. So a ayoyi ne masu 200 biyu, su waɗannan kuma daban suke cikin Alkur'ani. Muna da Bakara 200 da wani abu, muna da Ali Imrana 200 da kuma ga wannan ta Arafi 200 da wani, da surati Shu'ara'i 200 da wani abu. Sai wace kuma? To saboda wannan tana daga ciki. Daga nan kuma sai suratul Ra'adi, wala yasjudu man fis samawati wal ardi taw'an wa karhan wa zilalun bil gudwi wal asal. Ita kuma aya ta 15. Daga nan sai a suratul Nahli, wala yasjudu ma fis samawati wa ma fil ardi.
Min dabba wal mala'ikatu wa hum la yastakbiruna, wa'insu a nan suke, wa'insu kuma yakhafuna min fawqihim wa yaf'aluna, yakhafuna rabbahum min fawqihim wa yaf'aluna ma yumaruna. To wa'insu a nan suke tsayawa, wanda ita ce aya ta 49 ko kuma aya ta 50. Sannan akwai kuma a suratul Isra'i, wala minu bi aw la tu'minu innal ladzina utul ilma min qablihi yakiruna idza yutla alaihim yakiruna lil azqani sujadan wa yaquluna subhana rabbina in kana wa'adu rabbina lamaf'ula wa yakiruna lil azqani yabkuna wa yaziduhum khushu'a. An san dai aya ce da 110. To amma tunda ba a kai ƙarshe ba, wannan ita ce aya ta 107. Sannan akwai kuma suratul Maryam, ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina min zurriyyati Adama wa min zurriyyati Ibrahim wa Isra'ila wa min hamalna ma'an wa min zurriyyati Isra'ila. Idza yutla alaihim ayatul rahman ko kharru sujadan wa bukiya. To wannan a cikin surati Maryam kenan ko? Ita ce aya ta 58 a Warsh. Kuma wannan nakan bambanta. To sai kuma a suratul Hajji muna da alam tara anna la yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ardi wash shamsu wal qamaru wan nujum wal jibalu wash shajaru wad dawa wa kasirin minan nas wa kasirin haqqa alayhi al azab wa man illa fama lahu min mukrim inna la yaf'alu ma yasha. To ita ma aya ta 18. Wannan ina jin na rubuta ne da ayar abin nan kawai da Hafs, duk wa'annan na nufin na Hafs ne. Akwai suratul Furqan, wa iza qila lahum usjudu lirrahmani qalu wa man rahman anazu lima ta'maluna wa zadahum nufura, aya ta 60 a suratul Furqan. Sai annam Allah ya lillahi allazi yukhrijul kab'a fis samawati wal ardi ma yusirruna wa ma yu'linu wa ya'lamu ma ba yusirruna wa ma yu'linu. Eh? Na? Eh, rabbul arshil azim. Wa ya'lamu ma yukfuna wa ma yu'linu. Allahu la ilaha illa rabbul arshil azim. To nan shine daidai nan ne, to za a shine ayata 25. Sannan sai suratu Yunus, alif lam mim, suratu Yunus akwai ko ayata 15. Yunus. Yana nufin suratu Yunus kuwa akwai kuwa a suratu Yunus. Alif lam mim dai sajada shine la'amla lam na jandu wan nas ajma'in. Wanda aya da take dai ya tafakkaru ne ko? Wannan aya da kullum muke karanta ranar Juma'a. Ya saka biruna, to farkon ayar shine na kawo wannan la'amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in fazuqu ma nasin liqa yawmikum hadha inna nasinakum wa zuqu azabal kulli ma kuntum ta'malun. Inna ma nake nema yu'minu bi ayati allazina idza zukiru biha karru sujadan wa sabbahu bihamdi rabbi wa hum la yastakbirun. To wannan ita ce, to ina jin ita ce aya ta 15. Inna ma yuminu din shine sai na dawa kamar Yunus na rubuta.
To sai wannan, sai kuma wacce kenan? Safati ko Suratu Dawud? Sai Suratu Dawud ko Suratu Sad. Ita ce kamar wazanna Dawud annama fattannahu fastaghfara rabbahu wa karra raki'a wa anab. To ita kuma ita ce aya ta nawa? Ta 30 da, ko kuma ne ce ta 54. Sai Fussilat, suratu Fussilat, aya ta 37, ita ce ita kuma a ina sajada take? Wa min ayati al-layl wan naharu wash-shamsu wal qamar la tasjudu lish-shamsi wala lil qamar wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Waɗansu a nan suke yin sajada. To sai kuma mu zo suratul Najmi ko aya ta 62. Fasjudu lillahi wa abudu afa min hadha al-hadith ta'jabun wa tadhakuna wa la tabkun wa antum samidun fasjudu lillahi wa abudu. Sai suratul Inshiqaqi da aya ta 21 yake wa idza quri'a al-qur'an la yasjuduna ko? Shi ita ce aya ta 21. Sai kuma suratul Alaqi wa sajid wa qatarib. Amma suratul Hajji guda biyu ce, akwai ya ayyuhal ladina amanu ubudu rabbakum, ya ayyuhal ladina amanu sujudu warka'u wa abudu rabbakum wa fa'alu khayra la'allakum tuflihuna. Nan ma ana tsayawa, in an hada sun zama 15 kenan. To su ne wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan yi sajjada, ya ce kamar yadda faɗa da dare idan yana yin sallah yakan yi wannan addu'a. Idan yana yin sallar dare ya zo sajjada, wannan addu'ar yake karantawa: sajada wajahi lillazi fadar sama. To a wannan ba shi ba ne, wacce annabi yake ita ce ya sajudu wajahi lillazi khalaqahu wa sawwarahu wa shaqqa sam'ahu wa basara fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Fuskata tana yin sajjada ga wanda ya halicce ta, ga wanda ya suranta ta, ya hotanta ta, ga wanda ya tsaga kunnanta da kuma jinta, wanda ya kasance shi ya fi kowa kyawun halitta, wato ya yi albarka. Sannan kuma ita sajjada ta Suratu Dawud alaihi salam, ita kuma addu'ar da yake mata daban ne. Yakan ce Allahumma uktub li indaka biha zikira wa za anni biha wuzra waj'al hali biha zukhra wa azim li biha ajra wa taqabbal minni kama taqabbalta min abdika Dawud alaihi salam. Allah, ina roƙonka ka sanya wannan sajada ta zama abin ambato, ta zama zikiri, kuma ka sarayar da zunubaina, ka sanya wannan sajada ta zama wata ajiya a gurinka, kuma ka girmama ladana saboda wannan sajada, kuma ka karɓi wannan sajada kamar yadda ka karɓa ga Annabi Dawud alaihi salam. Kaga wannan har da ma addu'a da kai, Allah ta'ala ya karɓi wannan sajada taka. Wannan kuwa akwai Mahiru Bala Sharif Gabari, shi ne ke kawa duk inda sajada take yakan rubuta, yakan ce Allahumma kutubli indaka biha, yakan ce sajattu, yakan ce, ni kuma sai na ce sajada wajahi lillazi fadara samawati wal ardi hanifa wa ma ana minal mushrikin. Shi ma yakan kawo wannan. To gashi nan dai duk a iya yin kowanne daga ciki. Wannan subu'u wanda muke da shi, mun duba mun ga malamai ba sa kawo shi haka a cikin littattafai namu subu'u. To saboda haka akwai ƙa'ida ta karanta Alkur'ani wacce Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi, wacce Sayyidina Usman yake yi, da Kuma wacce Sayyidina Ali yake yi da kuma Hajjaji bin Yusuf wanda ya sa shi kuma aka rarraba Ƙur'ani shi ma gida bakwai. Muna da kwana 7, a kowace rana akwai abin da ake karantawa, da haka a kwana 7 an sauka. Idan ka sauka sai ka roƙi Allah subhanahu wata'ala bukatunka. In dai da irin wannan tsarin ne, to duk abin da ka roƙa Allah subhanahu wata'ala baya kawarwa da shi. Ni a sani na ban taɓa ganin wanda ya rubuta su haka, wato wanda namu na Warshi ɗin ba. Kuma sannan ina abin nake kira shine ga alaramomi masu darasu da kuma su gaddawa masu neman Alkur'ani, masu satu, masu rubutun Kur'ani, masu sata satu. To dukkan abin da muke kira gare su shine da Allah wannan a riƙa saka shi a cikin shi ba sajada ba ne, ballantana shi ya gaddi ko wanda ya sa allo ya gaye nan akwai wani abu da ake. Ba za ka san subu'un nan ba sai ka zo za ka rubuta Ƙur'ani. Ba za a gaya maka a tsangaya ba, ba za ka a gaya ma a wajen darasu ba. To sai ka zo rubutun Ƙur'ani kuma sannan za ka lalibi a ina ke. Dole sai ka nemo wani Ƙur'ani don saboda ka riƙa yadda ake rubuta izu, to haka ake rubuta shi subu din. To sai dai shi akan yi mar ado fiye da na izu. To saboda haka ya kamata daga yanzu muke roƙo ku riƙa duk sanda aka zo wajen subu din a riƙa gaya mu cewa nan subu'u. Kamar irin yadda idan an zo wakafin zaira za a ce zaira ce, to haka shi ma idan an zo a ce nan subu'u ne. Kamar to shi ma din an ce haka annabi yake karantawa, amma saboda wannan ruwaya ta Warshi irin tamu ba ta da gata, shi sa ba za a gaigai irin wayannan a littattafai da mutane suke rubuta ba, kuma ba za ka ji wani yana yin bayani a kansu ba, sai dai kawai wayannan ake faɗa ko fami mashukun ɗin nan, irin waɗannan wannan rabe-raben wanda za mu zo mu yi bayanin su, su ne ake faɗa. Wayannan su ma ga su nan sun fara ne daga Fatiha zuwa wai za ƙelahun ta'ala ilallahi, wai za ƙelahun ta'ala ila ma anzalna wa ila rasul ra'aytul munafiqina yasudduna anka takwas sududa. Sorry, na ce takwas. Wajen harji ne idan an zo a ansa, dan kar ka zo ka yi anka ɗin mai alif, tun da babu shi ma a cikin Ƙur'ani anka. To amma dai dan saboda idan ka zo rubutu ko da shi wa'yansu harajan ana faɗar su ne dan kar ka zo kai kuskure a wajen in ka zo rubutun Ƙur'ani ko in ka zo satu. To kuma sai a tayi daga kan fakaifa, daga nan kuma daga kan wannan fakaifa za a sami musibatun bima qadam sai suma ja'uka ya haluna bila ina radana illa ihsanan wa tawfiqa. To daga nan za a tashi har zuwa kuma walladhina yumassikuna bil kitabi wa aqamus salata wa aqamus salata inna la nudhi'u ajra muslihina. Ya zama ƙarshen wannan izu kenan. To kaga na biyu nan ya ƙare. Kaga idan ran Juma'a ne, kaga wannan sai ya zama kuma ranar fakaifa, sai ta zama ranar Asabar. Wa idan ta kana sai ta zama ranar Lahadi. To daga wa idan ta kana kuma sai a tafi wa masali kalimatin kabisatin ka shajaratin kabisatin ujtusat min fawqil ardi ma laha min qarar. To ita kuma da take cikin Sota Ibrahim alaihi salam aya ta 29 a Warshi kenan, a Warshu. Mun zo za mu faɗi dubban ba me yasa wannan aya kaza, wannan kuma suka ce aya kaza. Idan ka taya daga wa misali kalimatin a rana ta huɗu kenan, sai kuma ka je kan ayasibuna annama numidu lahum min malin wa bani nusari lahum fil khairat. Shi ma nan subu'u ne. Sannan kuma daga nan in ka taya daga nan sai ka tafi wa ma kana lahu alayhi min sultani Illa lina'lama man illa lina'lama man yu'minu bil akhirati mimman huwa minha fi shakk wa rabbuka ala kulli shay'in hafiz. Suratul Saba'i ko? To wannan shine na shida kenan. Daga wannan kuma sai ka zo wannan sura da muke karatu yanzu, ita ce Suratul Hujurati. Da zama sai ka tsaya a wa'adallahu alladhina amanu wa amilus salihati lahum maghfiratun minhum lahum maghfiratun wa ajran wa'adallahu alladhina amanu wa amilus salihati minhum maghfiratan wa ajran azima. To kai shida kenan. Daga nan, daga Hujurati kuma zuwa kare kenan, wato a Hujuratin shine subu ko? To wannan shine tsarin. An ce haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake karantawa, amma saboda ba mu da gata, wannan warshi din, wannan warshin da kuke gani ana sayarwa a abin nan ba namu ba ne sam. Yadda suke rubuta baƙaƙen su, inda za mu yi can me su kamme, inda za mu yi kamme su can, su sun san me can me kamme. Inda kuma ya zama kan sumuni, duk yawancin sumuni sai ga akan waƙafi. Wa qazafa fi qulubihim ru'ub, sai ga wai nan wai kan sumuni ne. To irin wannan za ga akan waƙafi suke tashi. Gashi nan abubuwa duk alaniya ɗinsu a can mai yake, a haɗe yake. To saboda haka ba ƙira'ar mu ce ba, wannan yana ɓatawa masu karatun Warshu na nan ɓangaren, yana ɓata musu baƙi. Saboda haka ina ganin ba waɗanda suka fi cancanta a yanzu a ce su yi wannan littafi, musamman dai da shi tun da Allah subhanahu wataala ya tarfa masa nono a garinsu, shi Alhaji Abdulsamad a gidan Ƙur'ani yake, kuma hidimar Ƙur'ani yake yi, kuma abin da shi khadimul Ƙur'ani Sheikh Isa ya fari, duk abin da suke mana ba abin da suka rage, duk saukokin da ake ba abin da aka rage. Saboda haka wannan wani nauyi ne Allah ta'ala ya ɗora a kansa, tunda shi ma ya shiga layin sarakunan kuɗin duniya. A bana na ga an saka shi yana daga na takwas. To saboda haka ya kamata a ce ya yi wa wannan ƙira'a ta Warshi ɗin nan wacce ya gada, ni da ƙur'anin mahaifinsa na karanta na haddace, ko da yake Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya karantar da ni. Karku abin nan cewa gindin wata bishiya mai kama da alilliba, yana da rawani da riga irin ta Sudan, tun daga alhamdulillahi rabbil alamin har zuwa minal jinnati wan nas yana faɗa, ina faɗa. Wa amma bi ni'imati rabbika fahaddis. Ya ce man kazzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa'a maq'adahu minan nar. Duk wanda ya min ƙarya da gangan, to daman ya tattali gurin zamansa a cikin wuta. To saboda haka gashi nan, idan ita ce, idan ƙarya ne, duk shaida ne ku, in kun ganni a aljanna a tada balli a ce ai kayi wa Annabi ƙarya. To saboda haka a dawo a tabbatar da wannan hadisi. To saboda haka, amma a farko tunda ni ba wanda ya karantar da ni, ni ne na karanta ƙwaya da kaina na haddace. Daga baya kuma Manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi min wannan abin nan. Saboda haka duk wanda ya ganni tun daga Badigana abin da ya kawo har yanzu, ban sake rubuta wata aya ba da ka ba. To saboda haka wannan shine wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis. Za mu kawo hanyoyi guda uku saura waɗanda suke na rabe-rabe na Alkur'ani. Waɗannan kuma za mu faɗi lambobinsu a Warsh da kuma Hafsu ɗin. Duk ga su duk na rubuta don ba lokaci ne. Sannan mu faɗi kuma falalar kowanne insha Allah.
Allah subhanahu wataala ka sa Alqur'ani ya cece mu. Allah ta'ala ka sa Qur'ani ya zama ya mana jagora zuwa ga kowane alheri a duniya da lahira. Allah ka kuma sa Qur'ani ya cece mu da dukkan waɗanda suke tare da mu, da dukkan waɗanda suka taimaka da kowane irin abu ne a rayuwarmu. Allah ta'ala ka saka musu da alheri saboda Alqur'ani. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.